A cikin shirinmu na yau na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku bi domin ku kare kanku daga sharrin hacking wato na bank account. Amma kafin mu shiga cikin wani bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ko kuma ka daɗe kana biyo wannan channel mai albarka ka manta baka danna alamar subscribe ba, muna roƙonka da ka yi haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin a kan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan channel mai albarka, wato Sirrin Mulki TV. Kamar yadda kuka sani dai, suna Nuhu Shehu Khadija.
Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu na yadda za ka kare kanka daga harkar damfarar hacking na bank account. Yadda za ka kare kanka daga harkar hacking na bank account shiri ne da ke zaƙulo muku manya-manyan sabbin hanyoyin da 'yan damfarar hacking na banki suke amfani da su wurin ganin sun zalunci mutane, wato sun damfare su akan abin da ya shafi account ɗinsu na banki. Wanda ya kamata duk wani mai amfani da wato account ɗin shi na banki ya san irin wannan hanyoyin domin ya kare kansa daga faɗawa tarkon 'yan damfara, hackers, 'yan yahoo irin wa'annan. A cikin wannan shirin namu nake son na yi amfani da wannan dama na gabatar muku wata muhimmiyar sanarwa daga manya-manyan bankunan Najeriya, inda suke gaya mun cewa mu sani cewa 'yan damfarar Yahoo sun ƙirƙiro da wata hanyar da za su iya maka hacking ɗin account ɗinka na banki ta hanyar amfani da wifi ɗinka ko kuma hotspot ɗinka da kake amfani da shi a wayar salularka, musamman masu amfani da wayar salula ƙirar Android. Ta haka ne suke gargaɗi ga duk wani mai amfani da account na banki, sannan mai amfani da wayar salular da ake iya yin connecting da hotspot ko kuma wifi, da su rinka rufe wifi ɗinsu matuƙar dai waton wannan wifi nasu ba shi da password. Sa'an nan suna gargaɗi da cewa mutum ya rinka sa ma wifi ɗin shi ko kuma hotspot ɗin shi password, ta yadda ko da ya buɗe hotspot ɗin shi mutum ba zai iya samun damar shiga cikin wannan a wayar tashi ba ta hanyar wato connecting da wifi ko kuma password ko kuma hotspot domin ya mai kutse a cikin account ɗin shi na banki. Saboda shi hotspot ko da baka buɗe shi da kanka ba, duk lokacin da ka je ka tura ma wani waƙa ko kuma bidiyo ta application ɗin Xender, za ka ga cewa wannan hotspot naka ya buɗe, ta yadda shi wanda ake tura ma waton a kallo ko kuma waƙa zai yi amfani da wifi ɗin wayarka ko kuma hotspot ɗin wayarka ya yi connecting da wifi ɗin shi na ganin cewa ya yi amfani da wannan data naka ko kuma ya yi amfani da wannan dama ya shiga cikin account ɗinka ya samu bayanai akan abin da ya shafi harkar bankinka, ya ma kutse, ya damfare ka ba tare da ka sani ba. Sa'an nan banki ya sake yin gargaɗi akan cewa ko da ka sa wannan password naka na hotspot, to ya zamana cewa ka sa password ɗin da wato mutane ba za su iya ganewa ba, saboda kana kullum cewa ka sa password, amma kuma daga ƙarshe wannan password naka ka sa password mai sauƙin da a ko da na kamo wannan a wifi ko password naka a hotspot naka, zan yi amfani da wannan dama in sa a wato password mai sauƙi, ta yadda idan ka yi dace da cewa password ɗin da ka sa wato ya dace da sauƙi gare shi, ni kuma na sa iri ne, kaga kawai za ka kawai na yi connecting a cikin waton wayarka ba tare da ka sani ba. To ya zamana cewa duk lokacin da za ka sa wannan password, ya zamana cewa ka haɗa da kalmomi, lambobi da kuma alamomin gyara rubutu wayanda sun ka da full stop, comma, hash da dai sauransu. Duk ana son ka yi mixing ta yadda shi mutum ba zai iya a guessing ɗin wannan password ba na ganin cewa ya samu damar shiga a hotspot naka ta hanyar amfani da wayar salularsa a ba tare da wato an sha wata wahala ba. Bari dai na nuna muku yadda za ku sa ma hotspot ɗinku password, saboda mutane dama ba su yi da za su sa ma wato hotspot ɗinsu wato na wayar salularsu password ba. To insha Allah ku biyo ni a yanzu yanzu zan nuna muku yadda za ku samu wato a wannan hotspot naku password ta yadda za ku kare kanku daga harkar damfara irin wannan. Allah ya taimake mu kuma ya kare mu daga sharrin su.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda nace, ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna muku yadda za ku sa ma hotspot ɗinku security, wato password cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Da farko ana son ka shiga inda an ka ce hotspot, misali haka, gashi nan hotspot.
Sai ka danna shi kamar haka. Kana danna shi kamar haka zai buɗe, sai ka tona nan ka sa WiFi hotspot misali, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, za ka ga inda aka sa nan hot password kamar haka, sai ka taɓa shi hotspot password kamar haka. Kuma taɓa shi, za ka ga cewa na sa a 11 guda takwas, wanda bai kamata ana sa waɗannan lambobin ba a taƙaice misali. A da farko dai sai ka goge shi misali kamar haka, sai ka sa shi misali a kamar yadda kuma ga a nasa hakan ga, domin ya yi armashi sosai ta yadda mutum ba zai iya wato hacking ɗin shi ba, ko kuma ba zai iya a guessing ɗin wannan password naka ba, na ganin cewa ya shiga ma cikin account ta hanyar shiga wannan password misali. Kana kammalawa ka riƙe wannan password, sai ka danna OK kamar hakan ga. Kana danna OK, shikenan, ka riga ka yi saving. A taƙaice ka riga ka yi saving ɗin wannan wato password kamar da kuka gani haka, shikenan. A duk lokacin da ka buɗe hotspot ɗinka, mutum ba zai iya shiga cikin waton, ba zai iya connecting da wifi ɗin shi ba, ya ɗibo ma data ko kuma ya yi ma kuɗi cikin account ɗin ba tare da ka gaya mai wannan password ba, kuma ka san cewa ba za ka gaya mai wannan password ba. To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan. Sannan kar ka mance Allah ka yi haƙuri ka share wannan bidiyo, saboda irin waɗannan bidiyo da kuka gani bidiyo ne masu matuƙar muhimmancin da mutane ya kamata a ce sun san da su. A rashin sanin mutane shi ne ke sa ana samun irin wannan matsalolin, har ta kai da an yi damfarar mutane kuɗaɗe masu yawa, ko kuma dai a damfarar mutane kuɗaɗe duk dai da suke dai kuɗaɗe na haka. Ku taimaka wurin share wannan bidiyo. Na gode kula kula ga naku Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.